ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Yanda ake koya wa 'ya'ya san Annabi alaihi da ganin girmansa, a aiki ake, ba a magana ta baki ba, a aikace ake yi. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ɗau aiki na gwamnati ya ba ɗansa Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, ya ɗau aiki irinsa ya ba Usamatu ɗan Zaid radiyallahu anhuma. Amma da ya zo yanka masa albashi, sai ya fifita Usamatu ɗan Zaid akan ɗansa da dinare 500 akai, kuma aiki iri ɗaya suke. Sai shi ɗan ya zo ya ce da shi, "Baba, ni da Usamatu mai bambancin mu? Shekarunmu ɗaya, yaro ne shi, ne ma yaro. Da aka zo hijira, ba shi hijira da kansa ba, hijira aka yi da shi. Ni ma ban hijira da kaina ba, hijira aka yi da ni. Kaga mun yi ɗaya. Sannan Usamatu ɗan Zaid radiyallahu anhu a gidan Annabi sai yake rayuwa, ni ma a gidan Annabi sai yake rayuwa. Kuma ka ɗau aiki iri ɗaya ka ba mu, amma ka fifita shi akan nawa." Sai ce, "To, ina so in gaya maka, kai ɗana ne, ina son ka irin san da mahaifi ke waɗa, amma ina so in gaya maka san da Manzan Allah sallama yake wa Usamatu ɗan Zaid ba irin sai yake maka ba. San da Manzan Allah ke wa Zaid ɗan Harisa ta ba irin sai yake wa mahaifinka ba. Saboda haka abinda Annabi sai yake so, to dole in fifita shi akan nawa." To aikace yi masa wannan riga ya samu mai alfarma, ya rarrabawa sahabban Annabi alaihi, ya samu wata guda ya ware, ya aika mutum baya ne, ce, "Gobe ka zo, akwai riga iri kaza, ka zo ka karɓa." Yana zuwa da safe sai aka samu akasi. Yana kafin ya shigo sai ga wata jikar Annabi sun sharifiya ta shigo, ta da jini na Annabi alaihi. Shi na Umar yana ganin ta sai ya ɗau rigar, sai ce mata gata. Sai ya ɗauko koma bayanta, sai ce masa gata. Sai ce, "Ai ba ita kace zaka bani bai?" Ce, "Haka ne." "Ya kai haka?" Sai ce, "Inda ka shigo wannan tana da jini na Annabi alaihi salam, bayan da zan baka abin da ya fi tsada in bata koma baya." To haka ake a nan Kano. Mu mun zo mun tadda iyayenmu da kakanni akan wannan. Duk mai kuɗin Kano yana da sharifi, ya jawo shi a jika, ya riƙe shi, yana saye da sayarwa, sharifin yana tare da shi don ya dinga samun abinci ta hanyarsa. In an samu lokaci mai ba shi jari mai ƙarfi, ya sake ja wani sharifin saboda a yawa Annabi sun hidima. Sannan gidaje na mutane sharifai ba su da shamaki, ba su da shamaki. Komai suka zo za a ba su dama su. Akwai ran da na haɗu da wani a daidai masallacin Garba Edi can Jakara, har na wuce aka ce da shi kaza, sai ya dawo. Sai shi ne, "Baka san ni ba?" Na ce, "Eh." Ce, "Ni sharifi ne, tun ba a haife ku ba gidan ku mushe wa abu ne, ko kununwa ko furawa ko tuwonwa ko naman wa muka zo za mu ɗauka, ba za mu tambaya ba, za mu ci, mun ci halak. Haka malam ya yarje mana saboda dangantakarmu da Annabi alaihi salam." To a aikace suka aikata wannan. Sannan akwai wanda muka ga kullum ne sai an dama fura, an saka ta a katon ƙoƙo, an sa fefe, an kama kamfaci, an rufe, an sa mata 'yan ƙanshi, an kuma sa mata, an sa mata kuma an sa mata cuku, wata an haɗa ta da dabino, saboda mutum ɗaya. In ya zo komin dare ɗakin sananan ya buɗe isha fararsa, a bashi duk abin da yake so. In gari ya waye za a ɗauki faran nan, bai zo ba a rabar da ita. Daidai 10 safe za a sake yin wata. Kullum tutur a kan haka ake, saboda gudun kada wata rana izo a ce da shi, "Dakata, sai an maka abinci." Idan yau ya zo, in ya kwan 10, in yau itafi da safe.
To yau ɗin ma sai an sake yi. Saboda me? Saboda ko da larura za ta sa i dawo, zai tara abincinsa yana nan. Haka muka taso muka ga manyan mu suna yi. A haka ake cusawa mutane san Annabi alaihi salatu wasallam a aikace. Sharif gashi kakansa wanda ya fi mahaifiyarsa Mala Adhama, lokacin da ya auri Sharifiya, wanda shi ma daman sharifin ne, sai ya tara matan gida kaf, ya ce in ta fasa tukunya ni na fasa, in ta karya ludayi ni na karya, in ta fasa kwano ni na fasa, duk abin da ta lalata wace mata gidan nan ni na yi, ni za a zo na biya, amma duk wacce ta yi mata magana sai ranta ya ɓaci, don ba zan bari a sanadina wata ta faɗi magana za ta taɓa Annabi alaihi salam. Sannan a tsarinmu a nan Kano, yadda magabatanmu suka ɗora, sun ce idan aka haife ku ku biyu, Hassan da Usaini, sai kai ne Usaini shine Hassan, sai Hassan ɗinka ya ce ai ni sharifi ne. Aka ce to kai Usaini a lissafin mutan Kano karka ce ba haka ba, uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya ka ce kai sharifi, ce ka ce ka yadda. In sharifin ne ka dace, in ba sharifin ba ne ka girmama Annabi alaihi salam, don saboda shi ka girmama shi, ba faɗuwa. Akwai mutumin su Sharif, wani sharifi ya zo ya ɗauko jibgegen riga ya bashi, ya kawo kuɗi ya bashi, sai wan mutumin ya ce ka zo mutane suna maka maganganu kana ɗaukan kaya kana ba su. Sai ce ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da kai ba, billahi lazi la ilaha yanzu in ka ce kai sharifi ne abin da na bashi haka zan baka. Sai ya shiru. Akwai wata mace a nan Kano, wato ina da faɗa ce, duk inda kaga tana ana rigima kana lakwalakwa sai ta ce nawa zaka sayar min da rigimar, in ga za ka iya ba ni zan siya, kuɗi za ta sa ta sayi rigimar. Ran nan sai ta ji wata tana kukan tana bin kuɗi, na ba da na ta karɓi kaya na bata bani ba, na bi bata bani ba. Sai ta ce me kike faɗa? Ta faɗa ce kuɗin ki ne baki karɓa ba, nawa ne? Ta faɗa ce in gona biya. Faɗa min unguwar da gidan da sunanta, ni zan je in karɓa ko da tsiya. Shikenan sai ta karɓi kuɗi ta biya. Dan ta shirya ta yi ɗamara za ta je a doki in doka sai ta karɓi kuɗinta. Tana shiga unguwar ta ce ina ne gidan wane, gidan su wance? Sai aka ce gidan su Sidiya. Sai ta ce Sidiya ce? Ta ce ba ma zan je ba, Allah ka sani na yafe mata, ba zan ja da jinin Annabi alaihi ba. To tarbiyyar Kano haka take da haƙura ta yi. A nan inda muke lakca nan dandali, wata ran da magariba yaro ya ɗauki dutse ya fasa gilas ɗin motar wani. Abu ya rikice, mai mota ce sai an biya shi, kuma mota mai tsada. Aka je aka nemo mahaifin ya to yana kuka, shi kuma ce duk abin da za a sai an biya shi. Sai mahaifin ya ce waye wanda a cikin yaran nan, waye wanda ya fasa gilas? Sai wani ya ce ai Muhammadu ne. Sai ce Muhammadu? Ya ce malam je ka, me wannan sunan ba zai man ɓanna ibiya ni ba. A cikin fagen aka sai tafi, ce na sa wani sunansa ke ne, ce wala na haƙura. To a aikace ake ɗora mutane a kan sana ba da fatar baki ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.